Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ƙarƙashin jagorancin Muhammad Tori suka ɗauki alhakin harin ranar Juma'a da aka kai kan tawagar kantoman mulkin Bilma. Ƙungiyar ta FPG a cikin sanarwar da ta fitar ta ce sojoji biyu ne suka rasa rayukansu a ɓangaren tawagar kantoman mulkin na Bilma, tare da kama wasu guda biyar har da kantoma a ciki. Bugu da ƙari, an kama wata mota ƙirar Toyota mai ɗauke da makamai ta dakarun sojin ƙasar. Sannan sanarwar ta ce ɗaya daga cikin dakarun ƙungiyar ta FPG shi ma ya kwanta dama. Ƙungiyar ta ce da wannan ne take ma ministan cikin gida kashedi game da ziyarar da yake da niyyar kaiwa a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki a Arlit. Ƙungiyar ta ce tana ci gaba da gudanar da ayyukanta na soja a Bilma a wani ɓangare na fafutukar neman dawo da tsarin dimokuraɗiyya da zaman lahiya a Niger. Da ta ƙara da cewa sun himmatu wajen tabbatar da adalci da daidaito a ƙasar. Da haka, in ji sanarwar ƙungiyar ta FPG, za su ci gaba da wannan tafarki har sai an sako hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, sannan kuma Nijar ta dawo kan tafarkin dimokuraɗiyya da kwanciyar hankali. Sai dai sanarwar kuma ta sake jaddada aniyarsu ta kare fararen hula da kuma mutunta dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa dangane da ayyukansu na soja. Daga ƙarshe sanarwar ta kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar da su kasance tare da su a wannan mawuyacin lokaci a ƙoƙarinsu na dawo da tsarin dimokuraɗiyya da tsaro a Nijar kin. Ta hakan ne suka tabbatar da cewa za su ci gaba da fafutuka ta kowace hanya tare da tsayin daka da jajircewa domin tabbatar da burin al'ummar ƙasar na samun 'yanci na gaskiya da dimokuraɗiyya mai ɗorewa. Sai dai ita ma'ana ta ɓangare, gwamnatin mulkin sojan ta Nijar ta hanyar ministan cikin gida ta fitar da ita mata ta sanarwar inda ta tabbatar da faruwar lamarin. Sanarwar ta ce yayin wannan hari soji ɗaya ya kwanta dama, ɗaya kuma ya yi mummunan rauni. An kuma tafi da wasu guda biyar da mota guda ta soja. Amma in ji sanarwar, sojojin sun yi nasarar kwato mota guda daga hannun maharan. Ta hakan ne kuma sanarwar ta miƙa gaisuwar ta'aziyya ga iyalan wanda ya rasa ransa da fatan samun sauƙi ga wanda ya yi rauni, da kuma nuna goyon baya ga waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma iyalansu. Da ƙarshe sanarwar gwamnatin ta kuma bayyana cewa dukkan matakan da suka dace gwamnati ta ɗauka don tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali al'ummar ƙasar ta riga ta ɗauka, tare da yin jinjinan ban girma ga dakarun sojin ƙasar da ke fafutuka dare da rana wajen kare al'ummar ƙasar da dukiyoyin.